Yana ce ya tashi daga gurin, ya tashi daga gurin, istaqbilil qibla, istaqbilil qibla, ya ka fuskanci alqibla, ka bar kallon nan. Sai na ce masa, ah, yaya kake kore mutane? Limaza tunaffirun nas an rasulillah? Man amaraka an tunaffira nas an rasulillah? Waye ce kana kore mutane ga barin manzon Allah? Ca shi ba wai ya kore mutane ba ne, ba a fiskantan gun da annabi yake ayi addu'a, alƙibla ake fiskanta. Nace to Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk yanda mutum ya fiskanta zai tarar da samuwan Ubangiji ana. Ba iya alƙibla ake fuskanta ayi addu'a ba, ana kallon sama ayi addu'a. Kuma duk yanda ka tsinci kanka kayi addu'a, Allah zai amsa. Sai ce a'a, kabarin annabin ne ba a fuskantar ta ayi addu'a. Nace saboda me? Ya ce a'a, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a istigasa da kowa sai Allah, ba a tawassuli da kowa sai da Allah da kyawawan ayyuka. Sai na ce masa a'a, tsaya, waye ya ce maka ba za a yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? A ina ka gani? A ba a tawassuli da manzon Allah, annabi ya riga ya mutu, ba wani amfanin da yanzu annabi ya riga ya mutu, ba da wani amfani. Na ce tsaya mala, ga hadisi ingantacce na Imam Ahmad, hadisi ingantacce na al-Imam al-Baihaqi, hadisi ingantacce wanda aka samu daga Usmanu ibn Hunayf, annabi ne ma ya koyar da shi kaifiyan tawassulin. Aka taru aka yi ca da ni da shehin salafiya a jikin raudan manzon Allah kusa da gurin. An fito daga fitowa daga Babu Jibril, wajen Babu Jibril ɗin nan, a nan na ce masa yaya za ka yi da wannan hadisin? Ya ce wani hadisi? Na ce gashi. Na kamo masa safhan hadisin na nuna masa. Makaho ya zo gurin manzon Allah ya makance, ya ce ya Rasulallahi, ka bani addu'a wanda in na roƙi Allah zai dawo min da ganina. Manzon Allah ya ce masa ka yi haƙuri ka samu ceto ran alkiyama. Ya ce ya Rasulallahi, ina burin na dawo da ina gani a duniya. Manzon Allah ya ce ka yi alola, ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ya nabiyyar rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati. Yace gashi nan addu'an shine ya Allah ina fuskantanka da annabi Muhammadu annabin rahma. Nace wannan tawassuli ne ko ba tawassuli ba ne? Take a gurin ya rude, sai ya ce mun wai ai lokacin annabi na raye ne, bayan annabi ya yi wafati ba za a iya yin tawassuli da shi ba. Na ce a ina ka gani? Ka kawo min nassi sarihi qati'iyyi daga alqur'ani, ko ba ma qati'iyyi ba, kawo min zanniyi, kawo min hadisi ko na ƙarya ne, yanda manzon Allah ya ce kar ku roki Allah da kar ku yi tawassuli da ni a bayana, ka kawo gurin. Sai ya juya maganan, sai ya ce wai ai tawassuli da annabi yakan sa a dawo a zo ana istigasa, ana roƙon annabi, ana roƙon annabi. Sai na ce waye ya hana istigasa? Man allazi mana al-istighasata bi rasulillah? Wa ya hana? Abinda za ku fahimta shine wanda yake istigasa da manzon Allah ba yana nufin annabi ne zai bashi ba, yana nufin makamin annabi a gurin Allah ya kai idan an ambaci manzon Allah, Allah yayi. Saboda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatonka. Ibnu Abbas ya ce ma'anan wa rafa'ana laka zikrak, ma zukirtu illa zukirta ma'i. Ba yanda za a ambaci Muhammad, a ambaci Allah sai an ambaci Muhammad. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya yi ma annabi suna daga sunayensa. Allah shine Ar-Rahman, amma ya ce wa manzon Allah rahmatan lil alamin. Allah shine Ra'uf, Allah ya ce wa manzon Allah bil mu'minina ra'ufur rahim. Idan dai har Allah zai ɗauki sifansa na rahmaniya da sifansa na ra'ufiyya da rahimiyya ya ba da ita ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ko wanda ya ambaci manzan Allah da nufin ya zamo wasiɗansa zuwa ga Allah don wata buƙata, bai yi shirka ma Allah ba. Gashi nan a farfajiyan alkiyama da kaliman istigasa ɗin, ruwayan Abu Huraira, lokacin da waje yayi waje ranar kiyama, aka rasa mafita, aka rasa ina za a je, za a tugunzuma a zo gurin annabawa. Ruwayan Abu Huraira ya ce fastaghasu bi Adama, sai suka nemi istigasa da Adam, suka nemi istigasa, istaghasu bi Adama, istaghasu bi Adama.
Sun nemi istigasa, ma'ana sun roƙi, sun nemi ɗaukin Adam. A nan a farfajiyan alkiyama akwai yanda ya kai buruzin tajallin zati a nan? Akwai yanda Ubangiji ne a limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Allah ɗaya shine almaliku a wannan ranan, amma ba a je gurin Allah ba, aka zo gurin Annabi Adamu ana istighasa, aka zo gurin Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim ana istighasa. To waɗannan abin da nake so shine ɗaliban salafiya su san cewa wallahi, wallahi, wallahi malamansu suna dawo da ƙwaƙwalwansu koma baya wajen ganin kiman manzan Allah. Wallahi ya kamata su auna, ya kamata su fahimta cewa abinda malamansu suke ɗaura su a kai raunata manzan Allah ne. A sa'ilin da ka yarda da ijtihadi, ka yarda da ƙiyasi, ka yarda da mustajiddat da da a iya samu cikin addinin musulunci, kuma wannan ba zai zamo bid'an da ya haramta a musulunci ba. Ka yarda da nau'o'in bid'o'i kala-kala. Ka yarda mun da cewa masallacinka da abin da kai kawa da shi wa masallacinka duka bid'a ne, bid'an ma mai muni. Of course, ka yarda mun da cewa ƙur'aninka wanda kake karantawa bid'a ne mahfuf mal'anun fihi, a cike a ciki, wanda manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su ba, amma duka kana ganin wani abu ne mai kyau wanda aka farar da shi. To mai zai hana abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ɗauki wannan maulidin a matsayin wani abu na musamman wanda ya kamata a haɗa al'umman musulmi a tuna musu zuwan manzon Allah? Wai mu tambayi kanmu, me yasa muke tafsirin Alƙur'ani da watan Ramadan? Muke raya masallatai da tafsirin Alƙur'ani? Ake ta.